تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Lahadi 26 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 15 ga watan Maris, shekara 2026, shekara ta miladiya. Wato an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayati ala ummati zaman, wani zamani zai zo akan al'umma ta, takthuru fihi al-qurra wa yaqillu al-fuqaha wa yuqbadu al-ilm wa yakthuru al-harj. Qalu wa ma al-harj ya rasulullah? Qala al-qatlu bainakum. Wato zai zo akan al'umma ta wani zamani wanda yake makarantan Qur'ani za su yi yawa, amma fuqaha za su yi kaɗan, kuma za a ɗauki ilimi, kuma harj zai yawa. Aka tambaye shi me harj ɗin nan, ya ce alqatlu bainakum, kisa tsakaninku. To duk mai lura da al'amarin musulmi a wannan zamani zai ga cewa wannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk sun faru, kuma ba wani abu ba ne. Ko ina ka juya zaka ga musulmi suna faɗa, suna rikici, wani lokaci ma har su saka wa'yanda ba musulmi tsakaninsu. Allah na gaya mana cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ba wata musiba da za ta shafe ku sai domin abin da hannayenku suka aikata, kuma Allah na yafe abubuwa masu yawa. Saboda haka muna roƙon Allah ya yaye mana dukkan fitinu da bala'i da rashin kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Muna roƙon Allah ya shirya mana zuriyarmu, maza da mata, manya da ƙanana. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi ibadanmu, ya yafe mana kurakuranmu da kuma abin da muka gaza yi. Muna roƙon Allah ya yi riƙo da hannun shugabanninmu da malamanmu da attajiranmu, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah ya kare mu daga dukkan sharrin shaiɗan da maƙiyanmu. Kuma muna roƙon Allah ya tsare muna sojojinmu da 'yan sandanmu da sauransu duk inda suke, kuma ya kange hannayensu daga saɓa mishi da kuma cin zarafin wanda bai yi laifi ba. Kuma muna roƙon Allah, wannan ɗan sauƙi da muka samu na sulhu da ake yi nan da can, mun ga garin Kaduna State da Katsina da sauransu, muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan zaman lafiya ya ɗaure, kuma Allah ya sa aljanna ce makomanmu gaba ɗaya. Allah ya warkar da dukkan waɗanda ba su da lafiya, ya ba su lafiya. Kuma muna keɓewa da ambato Dr. Lema Jibrin, Allah ya ba shi lafiya, da shi da Sheikh Zakariya Usman Quran of Cassette, Allah ya ba su lafiya, da sauran duk marar lafiya gaba ɗaya. Allah ya gafarta wa iyayenmu gaba ɗaya dukansu da duk mutanen da suka riga mu gidan gaskiya daga cikin musulmai. To cikin abubuwan da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya bayyana cewa za a yi ƙarancin su shine ilimin fiqhu. Saboda haka muke ɗaukan ɗan lokaci kaɗan mu yi ma kanmu muraja'an abin da yake na abin da ya shafi ibadanmu. To yau muna kan maganan mustahabbai na sallah. Ya ce wa amma fada'ilu salati fa 10. Mustahabbin sallah guda 10 ne. Na ƙarshen su shine wal qunut, qunuti. To me muwallafi ya ce bayan ya ce guda 10 nan, su ina sauran suke?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Fa amma fada'ilu salatu fa 10.
Fa 10. Aha.
رفع اليدين عند تكبيرة الإحرام.
رفع اليدين عند تكبيرة الإحرام.
وتطويل قراءة الصبح والظهر.
وتطويل قراءة الصبح والظهر.
وتقصير قراءة العصر والمغرب.
وتقصير قراءة العصر والمغرب.
والتوسط في العشاء.
وتوسط العشاء.
وقول ربنا ولك الحمد.
وقول ربنا ولك الحمد.
للمقتدي والفذ.
للمقتدي والفذ.
والتسبيح في الركوع.
وتسبيح في الركوع.
والسجود.
والسجود.
وتأمين الإمامة في السر فقط.
A'a, ka tsallake wani abu. Wa ta'minu.
قراءة وتأمين.
تأمين الفذ.
وتأمين
الفذ.
الفذ.
Aha.
وتأمين الإمامة
A'a, تأمين الفذ.
وتأمين الفذ والإمامة.
والمأموم.
والمأموم.
مطلقا.
مطلقا. وتأمين الإمام في السر فقط.
وتأمين الإمام في السر فقط.
والقنوت.
والقنوت. Ai dai rarrafe an bisa.
35.
Insha Allah gobe sai mu ji lafazin qunut. Gobe sai mu ji lafazin qunut ɗin nan. Yace wa amma fada'il, sun wayannan mustahabbai na sallah fa 10, guda 10 ne. Raf'ul yadaini inda takbiratul ihram, daga hannaye guda biyu lokacin da ake shiga kabbaran shiga sallah. Wa tatwil qira'ati as-subhi wa dhuhr, ana so kuma a tsawaita karatu a sallar asuba da ta azhar. Wa taqsirul qira'ati al-maghrib wal asr al-maghrib, kuma a gajarta karatu lokacin da ake sallar la'asar da magariba. Wa tawassut al-isha, amma isha'i ayi tsakanin tsawaitawa da gajartawa. Haka nan a ce rabbana wa lakal hamd lil muqtadi, ga wanda yake bin limami, wal fadh, da wanda yake sallah shi kadai. Wa tasbihu fi ruku'i was sujud, haka nan yin subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim a cikin subhana rabbiyal azim da kuma subhana rabbiyal a'la a cikin ruku'i da sujada. Wa ta'minul fadhi wal ma'mun mutlaqan, sannan mai sallah shi kadai wa ma'mun, wanda kuma yake bin imam, ana so yayi amin, ta'min da ta amin mutlaqan. Shin ana sallan bayyane ce ko sallan asirce ce? Amma a asirce yake cewa wurin Malik. Wa ta'minul imam fi sirr, shi kuma liman in yana karatu a bayyane bai cewa amin, amma yana karatu a asirce kan ce amin. Wal qunut, sannan kuma qunuti. Shi wannan qunut ya ce wal qunut la yakunu illa fi subhi khasatan, ba a qunuti sai a sallan asuba kawai, ta keɓe da wannan. Wa yakunu qabla ar-ruku', kuma ana son ya zama an yi shi kafin a yi ruku'i, amma ko da an yi ruku'i ma aka taso daga ruku'i ana iya yin shi. Wa huwa sirrun, kuma za a yi shi ne a asirce. Saboda haka gobe wanda zai mana lafazin alqunut da ake na asuba shi za a ba. Ina abun yake? Ina kuɗin? Kuɗin ko an bayar?
To shi kenan. To alhamdulillah, wannan sura tana koyar muna da cewa Allah yana da sha'air. Sha'air wato sha'ar ma'ana alama, amma ne ibadodi wanda yake ya wajaba a girmama su kuma kada a yi sakaci da su. To jiya Allah ke gaya muna a yi wa mukhbitin. Mukhbitin su ne masu ƙanƙan da kansu, masu yi ma Allah ta'a, a yi musu bushara. Wa bashiril mukhbitin. To su waye mukhbitin ɗin nan? Sai yau Allah ke ba mu labari ya ce allazina idza dhukira Allahu wajilat ayni khafat qulubuhum. Su ne wanda in an ambaci Allah zukatansu na firgita, zukatansu na firgita, su ji tsoro. An tukhalifu amrahu, suna tsoron dan kar su saɓawa umarnin Allah. Su ne mukhbitin, su ne masu ƙanƙan da kai, masu bauta Allah. Da an ambaci Allah sai gabansu ya faɗi, suna tsoro kad abin da za a faɗa game da Ubangiji ya zama za su saɓa mishi. Wasabirina ala ma asabahum, kuma masu hankuri akan duk abin da ya shafe su na musiba, min balaya, na jarabawa. Wal muqimis sala, haka nan kuma su ne masu tsayar da sallah, awqatuha, wato a lokutan sallah suna yin ta a lokacin ta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa, ya tasaddaquna, suna sadaka da abin da muka azurta su da shi. To wayannan su ne mukhbitin, to wanda Allah ya ce a yi musu bushara. Duk wanda ya same shi cikin irin wannan sifa, ya ji an ambaci Allah cewa Allah ya ce, sai ya ji gaban shi ya faɗi, kuma yana tsoron saɓawa Allah, kuma gashi yana da hankuri in musiba ta same shi, don musiba tana nan tana bin mutane. Alladhina in asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wa'annan kuma muqimis sala, suna tsaye da sallah, suna ciyar da abin da Allah ya ba su. To wa'annan an ce a musu bushara, duk abin nan da aka faɗa na azaban kafurai su banda su, insha Allah ba abin da zai shafe su. To sai Allah ya ce wal budna.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
To sai Allah ya ce wal budna jam'u badana wa hiya al-ibl. To yanzu Allah zai muna maganar raƙuma. Ja'alnaha lakum min sha'airillah, lalle mun sa su domin ku daga cikin alamomi, alamu dini, alamomin ibadan addinin shi. Lakum fiha khairun, kuna da alheri a cikin wayannan dabbobin nan, wato raƙuma. Wato raƙumi yana daga cikin dabba da yake abun al'ajabi. Na ɗaya dai yana daga cikin masu jan nama, red meat, amma shi cholesterol da ke cikin shi kaɗan ne, ba kamar saniya da rago ba. Saboda haka mai matsalan irin ciwon gwiwa da sauransu, kai kowane mutum ma raƙumi zai ƙara tsare shi daga irin waɗannan cututtuka. To kun ga Allah na muna wato imtinani da abin da ya ba mu na raƙuma, cewa suna da amfani. Hakan nan kuma an lura da duk abubuwan shi akwai wani abu na aya a ciki. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Allah ya ce ba ma gani yadda Allah ya halitta wannan raƙumi. Ban san me yasa ba mu yawan kiwon su a ƙasar nan ba, ko da yake nakan ɗan gansu kaɗan a ƙasashen Sokoto haka, gurin Gumi da sauransu, amma dai ba a yin su haka kiwon su kamar yadda muke kiwon shanu. Da Allah zai taimaka muna wani ya zo ya koya mana yadda ake kiwon raƙuma, da abu ne wanda yake ya kamata a yi shi, domin naman shi yana da lafiya. Har dai an ce ƙaramin shi wanda bai girma ba ya fara jijiya mai ƙarfi. To Allah ya ce lakum fiha khairun, cikin wayannan raƙuman nan akwai alheri. Fadhkuru smallahi alaiha, saboda ka in za ku yanka ku ambaci sunan Allah a kansu inda nahriha, lokacin da za a soke su. To ya ake soke su? Sawaf, ana soke su a tsaye, yani qa'imatan ala salas Maqulatul yad al-yusra, yanda raƙumi yake tsaye, sai a samu ƙafar shi ta hagu, sai a naɗe ta, a sa mata maƙula, a sa igiya a ɗaure, yana tsaye. Saboda haka yana tsaye akan ƙafa guda uku. To daman kasan yana da ƙato jijiya a yana da tsawon wuya ko? Yana da tsawon wuya. To kusa da inda wuyan ya haɗu da jikin nashi shine nahar, shine wurin abun nan nahar. Nan ne zake sa wuƙa ko a sa mashi a soke shi, sai jini kawai zai kwarara kamar bokiti. To fa iza wajabat junubuha, to in lokacin da ta faɗi, domin in jinin ya kasa zaka ga ya faɗi, saqatat, za ta faɗi ila al-ardi, zuwa ƙasa, ba'da nahri, bayan an soke ta, wa huwa waqtul akli minha, to nan ne za a ci. Sai na ce fakulu minha, saboda haka ku ci daga gare ta, in shi'tum, kuna so. Wa at'imu alqani' ay alladhi yaqna bima yuta. Alqani' shine mutum ne faƙiri wanda in an bashi ya ishe shi, wala yas'al, bai zuwa yana roƙo, wala ya ta'arrad, bai zuwa yana roƙon mutane a hanya. Idan ya ga mutane ya gicce su yana roƙo, shine alqani'. Wal mu'tar as-sa'il al-mu'tar, amma wal mu'tar shine wanda ke bin mutane yana roƙon su ƙofa ƙofa, kanti kanti, gida gida. To ka ciyar da su. Kazalik shi ma, ai mislu zalika taskhir, kamar yadda Allah ya sakhara muku, sakharna halakum, mun hore su gare ku, bi an tunhar wa turkab wa illa lam tutaq. Yanda kake ganin raƙumi da girma abu, masha Allah, Allah ya hore wa ɗan adam a sa mai igiya, ɗan ƙaramin yaro ma sai ya ja shi, kuma ya tsaya kana ɗaure ƙafan shi, kuma ka soke shi, ka ci naman shi, ya ɗaukan maka kaya. Da shi ne kamar jirgin ƙasa yanzu, caravan, ɗaukan kaya, abubuwa da yake ta yi. Shi yasa cikin alamun sa'a, wa idhal isharu uttilat, wa idhal isharu uttilat. Ishar shine raƙumma mata masu ciki wanda sun kusan haihuwa, shine abin da Balarabe ya fi so cikin dukiya. An kana da ishar, irin raƙuman nan za ce masha Allah, wannan bana yana da arziki, domin ta kusan haihuwa. Ita ce abu anfas ma da inda al-arab. To aka ce wa idhal isharu uttilat, ran da zaka ga mutane sun bar irin wa'annan raƙuma ba sa so, to alamun sa'a ne. Wata rana, ka san su ne suke ɗaukan kaya ko? Wata rana muna za mu tafiya, za mu je daga Makka zuwa Riyadh, sai ga shanu an ɗauko su a mota kaman tirela haka. Na ce subhanallah, kun ga Allah na cewa idhal isharu uttilat. Abubuwan da ake su ne da suke ɗaukan muna kaya, yanzu su ne suka zama kaya ana me? Ana ɗaukar su. Uttilat. To Allah ya ce sakharnaha lakum, mun hore muku su, la'allakum, ko cewan ku, tashkuruna, za ku gode wa Allah in ami alaikum, cewa ni'imar da na muku. Ashe duk ni'imar da ka gani ka gode wa Allah. In har raƙumi da yake ɗaukan muna kaya, in muna jin yunwa kuma mu yanka mu ci, mu sha nonon shi, kuma rashin lafiya ma ana shan baulin shi, domin an samu antibiotic a cikin baulin shi da sauran abubuwa da na amfani. Yanzu ana research ma, an ce an ga yana da anti-cancer, yana ɗan maganin kansa, amma ba a yi a mutane ba. A cikin test tube laboratory an ga yana da anti-cancer. Gashi dai amfani da yawa. Wannan ni'ima da Allah ya kore mana shi, duk wani ni'ima da Allah ya maka ka gode Allah. Shi yasa in mutum ya hau dabba, yanzu in ka shiga mota za ka yi tafiya, sai ka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Kamar yanda Allah ya taimaka muna ya ba mu wannan mota, ya taimaka muna, to Allah muna roƙon abin nan, kuma zuwa gare ka za mu koma. Duk inda ka ga ni'ima, ka zo ka shiga ka kwanta akan gadonka, sai ka ji AC ya ɗan bugo ka, sai ka ce alhamdulillah da ya kore mu na wannan. Da mutane da me suke yi? Duk ni'imar da ka gani ka gode wa Allah, wala in shakartum la azidannakum. Duk ni'imar da ka gani ka gode wa Allah, ko menene. Allah ya ba mu ikon godewa. To da ake maganar sa'il, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Muslim ya rawaito cewa la tazalu al-mas'ala Bi ahadikum hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi muz'ata lahmin. Waninku ba zai ci gaba yana roƙo har sai ya zo ya haɗu da Allah ran tashin kiyama babu tsokan nama a fuskar shi. Skull zai zama ƙwarangwal. Mutane sun tashi da fuska da komai, shi kuma ya tashi ƙwarangwal, sai dai ido can cikin ƙashi. Dan me? Roƙo. Riwayan Bukhari shi kuma ya ce ma zala rajulu yas'alu nas, mutum ba zai gushe ba yana tambayan mutane hatta ya'ti yawmal qiyama laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Mutum ba zai goshe, wato goshe yana roƙon mutane, ba ni kaza, ba ni kaza. Yanzu kun ga wannan telefon ɗin nan ya zama ma hanyar masu bara. Wasu bara suke da shi. Wani kuma in yayi bara ka bashi, zai yi yana da nambobin mutane, yayi baran ma ka bashi, kuma ba za a daɗe ba kwanan zaka ga ya sake turo ma. Kenan yana tura mutane da yawa ne. Wannan irin bara, mai yawan bara irin wayannan, to za su tashi ran tashi kiyama babu nama a fuskar su. Musulunci baya son bara. To amma wani zai iya ce maka, to da Allah yake cewa wa amma sa'ila fala tanhar. As-sa'il shine mai tambaya in yana cikin buƙata, ba sawwal wanda yake la yazalu rajul yas'al. Sawwal shine mai tafiya yana roƙo, wanda ya zama bara shine aikin shi. Tunda safiya tashi, ko makaho ne ko ma menene, yana da ɗan yaron shi, yana jan shi, yana bi guri, yana tambaya, ko ya zauna wuri kan hanya mutane, shine sawwal, shine zai tashi ba nama fuskar shi. Irin su disabled people, ya kamata su hukuma ce za ta taimaka musu, a samo musu aiki. Ba wani aikin da wani disabled person ba zai iya ba. Makaho ma yana iya abubuwa da yawa, balle gurgu. Yanzu da hannu ake aiki ba da kafa ba. To ya kamata a bar bara. Kuma in kun lura, al'umman mu tamun nan ita ce bara ba abun kunya ba ne a wurinta. Kuma duk yadda kai ka hana, sai ka ga yana da wahala. In ba gwamnati ta tashi tsaye ta samar musu aiki, an samo musu abubuwa da gidaje da sauransu, a ilmantar da su domin su bar bara. Al'ummatu ne, ko Lagos ka je Lagos, in ka samu mutum na bara, to mutum ina ne? Mutumin arewa ne. Ko ina ka je, ko ƙasan Enugu ka je, in ka ga dai mutum na bara, to su ‘ya'yansu fa ba sa bara. Kuma ba su da nakasassu ba ne, suna da nakasassu, amma suna neman musu aiki da mafita. Mu ne dai ga al'umma ga ta nan zube kara zube. To ya kamata shugabanni, hukumomi su ɗauki wannan al'amarin da tsanani, a ga cewa an bar bara, amma ba an ce ba ka ƙwace wa makaho sanda sai ka bashi me wata sanda. In mun hana su bara, to mu samo musu abin da za su yi, su yi aiki. Akwai abubuwa da yawa da za a iya koya musu. Ko da masana'a aka yi na yin ɗinki, ga sunan su ta muna riguna ko abubuwa dai na me yake da suna saƙa da abubuwa da takalma, ga shi nan abubuwa dai da yawa wa'anda yake za su iya yi maimakon sun ka bara. Sannan mu mai da bara abun kunya. Ta yaya? Kai ma yanzu wani ya zo yana maka bara, to ka ce, "Malam, gashi na baka, amma don Allah ka bar baran nan." Wannan wa'azin da zaka mai gobe, in ya hango ka zai tambaye ka. To in ya je ko ina ana cewa ka bar bara, ai zai bari, domin ya zama muna al'ada, thaqafa ce. Thaqafa mu shine bara. Allah shirya da mu. To kuma ka manta wayanda Allah ya yi wasiya da su, ya ce lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yahsibuhum jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Kada mu manta da su. Su wayannan fuqara ne, ba su da shi. Al-faqir shine wanda abin da yake da shi bai isan shi, shine faqir. Wal miskin shine wanda bai da komai a tafsirin Malik. To fuqara yanzu ko ma'aikacin gwamnati dan level nawa ne? Dan level 10 ko?
Wani ya ce har 11. To kada a mance da su, wai dan kaga mutum yana aikin gwamnati, kada ka mance da shi. In dai kana za ka iya taimaka mishi. Domin me? La yastati'una darban fil ard. Wayannan wanda ba sa yi shine sojoji. Sojoji da 'yan sanda ba sa iya tafiya fatauci, ba zai iya barin base ɗin shi ba ko cantonment ɗin shi, wai ya ce ya tafi Lagos fatauci, ba zai iya ba, an tsare su. Sannan kuma abubuwa bai isan su, su ma suna da yara, suna da iyali. To kada ku manta da su. Yahsibuhum jahilu aghniya min at-ta'affuf, ba sa roƙon kowa, la yasaluna nas ilhafan, ba sa roƙon mutane, masu dogiya wurin roƙon mutane, su ma dinga taimaka musu. Sannan kaga mutum cikin mota, in ya zo maka ya ce don Allah ina neman taimako, kakka ce a'a ka zo cikin masandi, baka san halin shi ba. In dai ya neme ka abu ka bashi. Duk wanda ya tambaye ka don Allah kai ƙoƙari ka bashi. Sai dai in ka san cewa sawwal mai yawan roƙo ne kuma ya mai da roƙo wannan, za ka iya mishi wa'azi. Lan yanala Allah.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
To da Allah ya ce lakum fiha khair, kuna da alheri da yawa a cikin raƙuman nan da kuma dabbobi. Lan yanala Allah luhumuha. To ku sani fa idan kun yanka za ku ci fa, shi Allah bai shafan shi ko bai ɗaukan ko bai cin wannan naman. Wala dima'u, haka nan jinayensu duk Allah bai wani amfani da shi, bai samu shi. Ai la yarfa'ani ilai, ba ɗaukaka su zuwa ga Allah. Walakin yanaluhu taqwa minhu, abin da ke shafan Allah yake ɗaukaka zuwa gare shi, at-taqwa minkum. Lokacin da zaka yanka wannan dabba, ka yi ta lillahi liwajhillahi, ka ci kuma ka ba bayin Allah. Wannan ana maganar hadiya kuma ana maganar layya. Ai yurfa'u ilayhi, abin da ke ɗauka ake ɗaukaka shi zuwa ga Allah, minkum al'amal salih, ayyuka wanda suke salihai al-khalis, wanda aka yi su tsintsa don Allah, lahu ma al-iman, tare da imani. Kazalika sakharaha lakum, haka nan dai Allah ya hore muku wayannan dabbobi, litukabbiru Allah, domin ku yi ma Allah takbiri, ku ce Allahu akbar, ku girmama Allah ala ma hadakum, akan yanda shirar da ku, arshadakum li ma'alim dini, ya shirar da ku zuwa ga alamomin addinin shi, wa manasika hajjihi, da kuma yanda ake yin aiki na hajji. Wa takbiruhu ta'ala, to girmama Allah kuma huwa al-isra' limtithali awamirihi, gaggawa wurin aiwatar da abin da Allah ya umarni, bi qadri al-istita'a, daidai gwargwado kayi abin da Allah ya ce ayi, wajtinabi nawahi, kuma da gushewa koko nisantan abubuwan da Allah ya hana. Wa zikrullah inda kuma inda ake ambaton Allah lokacin da ake yin umarnin shi da kuma kin abin da ya hana, ala annahu huwa al-amir wan nahi, akan cewa shi ne ya umarni kuma shi ke hanawa. Saboda haka duk inda Allah ya umarni, kai ƙoƙari kai sauri, wannan saurin nan shine taqwa. Kuma duk inda ya ce kada ya abu, kai iyakan istita'a, iyakan yanda zaka iya. Wa bashiril muhsinin, kuma kai bishara ga masu kyautatawa, al-muwahhidin, masu tauhidi. Fa fil hadith sahih, a cikin wani hadisi ingantacce an ce al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Me ihsan? Kyautatawa, ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu, in kuma ka kasance ba ka ganin shi, fa innahu yarak, to shi Allah na ganin ka. Allah ya ce la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. Ido bai iya ganin Allah, amma shi Allah na ganin ganin ka ma. Kaga abu, Allah ya san ka gani. Ba wai kai kanka ma wai ya ganka, a'a, ganin ka ma Allah na ganin ganin ka. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah. Sannan kuma ka samu ɗan lokaci ko a cikin intanet ka buɗa ka ce visual system, a samu maka audio, a samo maka yadda ɗan adam haske ke shiga cikin idon shi, da yadda Allah ya tsara idon, da yadda Allah ya retina, da yadda abubuwa yake tafiya shiga ƙwaƙwalwa har mutum ya gani, kaga ikon Allah. Kuma Idon nan da kake gani da shi, ba kai kaɗai ba, ko tsuntsu yana da shi, sauran dabbobi na da shi, kifi na da shi. Yanda Allah ya ido ne ya kasa, zaka san cewa akwai Allah. Allahu akbar, Allahu ala kulli shay'in qadir. Kuma inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
To, inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, lalle Allah na tunkuɗewa ga waɗanda suka yi imani. Wato Allah na taimakon mu'minai ta wurare da yawa. Wa kafallahu almu'minina qital. Da yawa Allah na kore muna, Allah na kare muna wani abu. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru. Kafiran nan Allah ya ba su ƙarfi, kuma sai Allah ya kange su da abubuwa da yawa. To Allah yana wato korewa, yana ma mutane difa'i, wato yana kange ko yana yi ma mutane tsaro. Zawa'il mushrikin, wato musiban mushrikai, domin mushrikai suna da musiba iri-iri. Wa kullu man yuridu bihim khayr, duk wani wanda ya niyyar wani kaidi ga mu'minai, to Allah na kare shi. Inna Allah la yuhibbu, kuma Allah bai son, la yahdi, ya'ani bai shiryar, wa la yuthibu, kuma bai bada lada ga wannan kullu khawwan, mai yawan cin amana, fi amanatihi, khawwan ba kha'in ba, mai yawan cin amana. Fa kullu man dayya haqq Allah, duk kuma wanda ya tozartar da haƙƙin Allah, fa huwa kha'in, to shi mai yaudara ne. Bayan Allah ya maka ni'ima da komai, kuma ka tozartar da haƙƙin shi. Kafur li ni'matihi, haka ne mai yawan kafirta da ni'imar Allah. Humul mushrikuna, sune mushrikai. Wal ma'ana annahu yu'aqibuhum, ma'ana cewa Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur, shine Allah yana zai azabta su, domin duk abin da Allah bai so sai ya azabta shi. To Allah bai so yawan mai yawan ha'inci, mai yawan kafirci. Ha'inci kuma iri-iri ne, a baka amana ka ha'inci mutane. Kuma mushrikai da kafirai su ne yawan yaudara da cuta. Yanda suke, ku ga yaƙin nan da suke a ƙasar Iran, so biyu suna musu amma ba su ɗauki darasi ba. Na farko sai su je su ja su, su ce za a yi sulhu, a je wata ƙasa ana sulhu, an kusan kai, sai su ga su Turawan suna rage tsananin a wurin sulhu, a yi ta jan hankalinsu, a yi ta kwaɗaitar da su, za a samu sulhu, ba za a yaƙi ba. Suna cikin wannan sulhun sai suka yi musu hari. Sun yi haka Qatar, aka kira shugaban Qatar, aka ce kira Hamas, dukkansu aka tara manyan, ku zo, Trump ya kira ku, ya ce za a yi sulhu. Jikinsu na rawa suka zo a Qatar, ana meeting na sulhu a cikin Qatar fa, inda yake cantonment ko wurin ka'idan sojojin America a duniya kakaf, ba inda ya kai Qatar. Sun zo ana maganar za a je sulhu, an tara shugabannin Hamas. Kamar yadda Allah ya ce, waddal ladina kafaru law tazfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Sun shigo kasan Qatar, sun taru a ɗakin taro, suna shawara tsakaninsu ya za a yi sulhun nan. Sai lokacin sallah ya yi, sai manyan suka ce bari mu fita mu je sallah. Fitan nan su je sallah, ashe plan da aka yi ana so a tara su ne a jefa musu bam a kashe su kisa ɗaya. Sai Isra'il ta zo da jirgin sama. Kallifa, in daga Isra'il za a ɗauko jirgin sama, sai ya wuce ƙasan Siriya, sai ya wuce ƙasan Iraq, ko sai ya wuce ƙasan Saudi Arabia, ko ya je Qatar. Ya tsallako ya zo ya jefa bom, alhali wa'annan manyan an ci sa'a sun tafi sallah, amma muƙarrabansu duk wayannan an gama da su, sun mutu, sun shahada. Wannan ba yaudara ba ne? Sannan kuma sai Trump ya zo ya ce shi bai sani ba a Isra'il ta yi. Sai daga baya kuma mahaukacin mutum ne, kun sani, yana ƙoƙarin bragging, yana sai ya ce ai da ni na sani za a yi. Sai ta kuma Qatar da Isra'il ta ce yi hankuri, to ba da za ta yi, mun yi hankuri shikenan. Ya za a yi Sojojin da aka girke muku don su kare ƙasarku, su bari wata soja ta zo ta jefa a baƙinku da kuka kira, shine muke tunanin, Allahu a'lam. Domin da Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ne ashraku, mushrikin al-arab. Wanda ya kasa zama ƙasashen Laraba zai ba ku shaida. Larabawa iri biyu ne. Muminin Balarabe a garinsu kai kafi shi daraja. Muminin Balarabe a garinsu kai kafi shi daraja. Yana tsoro domin za a iya zuwa a kama shi ya ɓace. ‘Yan uwan shi ma ba za su iya zuwa su tambaye shi ba, an kulle shi. Malamansu suna cikin tsoro. Malaman Larabawa suna cikin tsoro. Za ka gama malamin da aka yarda da shi a ce zai wa'azi ko haram ko ina, yana zuwa sai 'yan sanda su zo a gaban shi, a gaban kowa, su ajiye tape recorder ana recording, ba wai don a watsa wa'azi ba, don a ji ka faɗi wata kalima. Mummunan Larabawa, ku musu addu'a Allah ya fitar da su daga wannan kanci. Mummunan Larabawa. To wa'anda fa kuma mushrikansu ba wanda ke ƙiyayya da addinin Musulunci kamar su sai dai Yahudu. Sai dai Yahudu. Domin yanda suke wa masu imaninsu babu imani, da azabtawa da kullewa. Har Turawan da kuka gani sun fi sauƙi da sauƙi da tausayi. To shi sa muke tunanin wallahi za su iya su ce Hamas ku zo, sai su ma su zo a taru a haɗa baki da su ko? To dai ba haɗa baki da su, ta yaya za a zo a jefa musu bom? A jefa musu bom. Kuma yanzu su mutanen Hamas su shiga uku. Yanzu ita Iran tana kaiwa sansanin sojojin Amerika da ke ƙasashen Larabawa, tana cewa ba za ta tsayar da yaƙin nan ba sai sun fita. Sai sun fita daga mantaka ɗin gaba ɗaya cikin ahdaf na yaƙi. Shin wannan maganan Allah da manzon shi suna so ko ba sa so? Ashe Iran ɗin nan ita kuma ita zo take taimakon musulmai ta koran muku wannan kaska da ta zama muku kanta a jikinku, ko ba haka ba? Domin ku ba ku iya koran su. To Allah ya kawo wani zai koran musu, ba sai ku taimaka mishi ba? Lokacin fita yayi. Abin da ya kamata. To Iran kuma wannan na biyun nan suka je suka ce ku zo a yi sulhu, aka je da mutanen Oman, aka je ana sulhu, ana sulhu, ashe suna jira su ji lokacin da shi shugaban Iran ɗin da mutanen shi manya-manya za su yi mitin. Suna mitin ne kan an musu waya cewa eh, America sun yadda za a yi sulhu. Shine ya ce to a kira dukkan manyan a gidan shi, an samu mafita, za a yi sulhu. Wancan karon fa sun halbe su ana cikin sulhu, sai gashi kawai ana cikin sulhu kwatsam Isra'il ta kai musu hari. Ya aka yi Isra'il ta san ana mitin, alhali mitin tsakanin Amerika da Isra'il? Abinda Amerika ta sani inda yaƙin musulmi ne, to Isra'il ta sani. Abinda Isra'il ta sani inda yaƙin musulmi ne, Amerika ta sani. Ba'duhum ne wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Abinda ke faruwa a duniya yanzu kenan. Wallahi abinda ke gaban ba wasa ba ne wallahi, amma kuma mai sauƙi ne. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah na muna yaƙin nan, Allah na kare mu daga su ta hanyoyi da yawa ba sani ba. Kuma Allah ya kame hannunsu, amma abin da ke zuciyarsu yanzu haka, abin da ke zuciyar America, abin da suke magana tunda yaƙin nan ya buwaya, su dai suna ganin a je a jefa bomb a ƙasan Iran, a jefa atomic bomb, mutane ma dai su narke. Abin da yake zuciyarsu kenan.
Amma muna roƙon Allah kada ya ba su iko haka. Muna mamaki mutanen Farisa, Allah ya su basira, su suka tsare mun addini nan fa. Su ne malamanmu na lugha arabiyya, malamanmu na me yake da suna, hadisanmu, duk su suka tattace shi. Tafsiri duk su ne. Allah ya su da ƙwaƙwalwa da basira. Muna mamaki wai har akwai 226, wai har yanzu ba mu ji sun shiga ƙarƙashin dutse sun fasa atomic bomb wanda zai girgiza duniya san musulmi sun yi, babu. Na yi mamaki. Su kuma Pakistan sun yi ne don India. Lokacin da suka yi aka ce Islamic bomb, suka ce, "No, our bomb is not Islamic. Mu da India muke yaki." Ya aka yi aka daɗe haka. Yanzu bomb ba an yi shi ba ne don ka kashe musulmi. Musulmi bai halatta ba sai dai in lalura. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli. In sun jefa mana shi, ya kamata su ma musulmi su jefa musu. Wannan Allah ya ba mu lasi. Amma me haka kawai mu jefa mutane bomb, wannan haramun ne, domin me zai kashe wanda ba a kashe, Allah bai ce a kashe ba. Mata da yara da tsofaffi da itace da dabbobi duka yana halakawa. Wannan ba yaƙin musulunci ba ne. Wannan ba yaƙin musulunci ba ne. Amma ya zama wajibi ƙasar musulmi yanzu wayannan ƙasashen nan da suka taru wai sun kawo America ta kare su, da sun haɗu gaba ɗaya sun yi one atomic bomb, one, to da ba wanda zai ci mutuncin musulunci. Amma ina suke? Lahiyatan qulubuhum, suna can suna wasa, suna maganan bene, suna can Epstein file cike sunayensu a ciki, suna wasa da ƙananan yara. Su ne shugaban wai musulmai. Saboda haka cikin addu'a ku cikin 'yan kwanakin nan ku saka mumunai na ƙasashen Larabawa, Allah ya musu faraj, Allah ya musu buɗi, Allah ya kare su daga sharrin wayanda suke danne su. Wa min i'tina'ihi, daga cikin kula da Allah ke wa bayin shi ta'ala bil mu'minin wal muhsinin, mu'minai da kuma masu ihsani, ba'da wa'dihi bil mudafa'a, bayan Allah ya wa'adi ya ce lalle zan kare mu'minai masu kyautatawa anhu daga mushrikai ko an ya'zuna lahum, ko yanzu kuma Allah zai musu izini bil qital, su yaki man qatalahum. Yanzu Allah zai ba da izinin cewa duk wanda ya tokare ku kuma ku wanda ya tsokane ku, ku tsokane shi, wanda ya yaƙe ku, yaƙe shi, hatta la yattakilu, har kar musulmi kuma su ce a bari mu zauna Allah zai muna. Ba a son haka na ya Allah zai muna, Allah ya inna Allah ya dafi Allah zai, ba a son haka. Wa tadhhaba quwwatu ruhiyya, quwwatuhum ruhiyya, kuma ƙarfin su na ruhi ya tafi, domin kace Allah zai maka, shikenan zaka ce abin mu Allah komai, kamar yadda mu muka zama garin Hausawa da ko wani abu ya ce to Allah kiyaye, mun ba mu Allah ko in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit, sai kun taimaka sai Allah ya taimake ku. Amma kawai ka tsaya Allah ya maka, la, sai mun tashi. Saboda haka abin da muke kalubalanta abu na sha gaya muku, haɗin kai. Musulmi dole mu tashi mu haɗa kai. Shi yasa nake nanatawa, ya kamata mu samu bayan haɗin kanmu mu samu elective voice wanda muka naɗa ka ce kai ne za ka yi magana da al'amuran musulmai. Su kuma sarakuna mu basu a darajarsu da girmansu, kan mu kallafa musu aikin da ba za su iya ba. Ka kallafa ma sarki aikin da ba zai iya ba. Su zama royal father, su yi hankuri, muna lallashin su zuciyarsu don Allah, don al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su zama royal father, patrons. A zo a yi gyara Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs, don ya gama duk musulmin Najeriya, a zo a gyara shi, a yi elective position president, wanda in yayi magana, yayi magana da yawa dukkan musulmi. Saboda haka in ya ce kaza, yanzu su kishiyoyinmu suna da shi, akwai wanda zai fito ya magana da harshen su dukkan su ba mai musu. To amma mu fa, to wannan yana ci muna me tuwo a ƙwarya, in muna da ƙwaryar ma, ƙwaryar ma babu ita. Eh. Saboda haka ya kamata gaskiya kada a yi wani zaɓe ba mu da shugaba wanda ke magana, muke magana da yawu. Amerika ta shigo ƙasarmu ta jefa bom.
Sannan wannan maganar Lakurawan nan da Boko Haram ɗin nan da bandits ɗin nan kuma duk su ne bayan su fa, duk su ne. Domin mu ina ma muka ga kuɗin da muke tafiyar da al'amarin mu, balle mu ɗauki motoci jeep da anti aircraft gun da sauransu mu ba su. Sannan kuma waye zai ɗauki makamai ya ba wanda kuma zai shigo gari ya kashe al'umma? Babu shi, babu wani shugaba da zai yi. Saboda haka cewa 'yan siyasa na da hannu, wannan duk ƙarya ne. Cewa gwamnati na da hannu, gwamnati ya buwaye ta ne. Mutanen waje ne ke ba su, suke hargitsa mu. Yanzu mun gani a ƙasan Iran, Kurdawa da yake sun zama sakarkaru, ana amfani da su wai su yaƙi, ko nan a yi amfani da su su yaƙi Saddam a Iraq, ko su yaƙi Turkey, ko su yaƙi wannan, haka ake amfani da su yanzu America. To dole mu ga abin da ke faruwa a duniya, mu zo mu gan shi a nan Najeriya shi ke faruwa. To me yasa ake buƙatar Najeriya a hargitsa mu? Kai, wanda ya wannan magana sai dai ku yi salati kawai kuma addu'a. Me yasa Najeriya nan cike take, cike take da arziki, cike. Man nan da kuka gani, a lokacin Buhari ba ma an fara iya gina mai ba? Me suka hana yanzu suka ƙi yi? Ba son arewa mai mai. Wurin Lake Chad ɗin nan an ce akwai mai a wurin. Sannan akwai ma'adinai, akwai zinari, akwai uranium, akwai lithium. Lithium yanzu shine sabon mai na zamani. Muna nan muna kallo a je a yi kamfanin lithium da na gwal a Lagos, muna kallo gwamnoni mu sai dai su haɗu, ba za su yi tunanin a yi wani gagarumin abu da zai taimaka wa arewa ba, sai dai a ce za a tara 5 billion na yaƙin kai yaƙin wayannan. To ai su ne suke yaƙan mu, kuma kuna abin nan. Shi yasa na ce muku ku bari. Kun ga, kun san dai mutum in an ce ya karanta likita, ko da maƙiyin shi ne ya zo, to ya yi rantsuwan cewa ko da maƙiyin shi ya zo yana buƙatar agaji ya taimaka mishi. Kai a musulunce ka samu wani wanda yake ba musulmi ba kuma bai cutar da kai, ya zo ga shi ya karye ko yana mugun ciwon ciki, kai kana da magani, shin za ka taimaka mai ko za ka taimaka mai? Za ka taimaka mishi. Abin da ke so nuna da ku, duk wanda ya gama a cikin daji, mun je ne don mu taimaka wa al'ummanmu, don mun san akwai masu amfani da su. To maimakon wayancan masu amfani da su su riga mu, tunda dai mutanen nan ba mu iya koran su, dole sai dai mun rayu da su. To mu riga mu shiga, mu jawo su, mu lurar da su, mu ilmantar da su, mu karkato da su. Shi ne fikiran. Akwai aibi a cikin wani abu? To amma babu taimako. Gwamnati ba taimako. Kuma mutanen da matukan baka karantar da su ba, matsalar na nan. Sai ka karantar da su, sai ka shiga ka ilmantar da su, ka abin nan. A kunan ne kuka je wata rana an aika masu tafsiri ko? Kuka je rufe tafsiri, kun gan su ai. Ba su zo ba? Sun zo. Ku ba ku da matsala domin kuna da ku ake tafiya, amma na can nesa in ya ga mu tare da wayancan mutanen zai ce, "To, ai tare suke." Mu kuma muna ƙoƙarin mu ce, a'a, mu kama hannun shi, azzalimi in ba kama hannun shi ba, zalunci shi zai koma kanka. Sannan kuma na ƙi yadda mu yadda a kawo faɗan ƙabilanci. Domin wallahi yayi faɗan ƙabilanci, in mun shiga ciki muka ga dan ƙabilanci suke yaƙi, kuma mun je maganan. In kuma mutanen gari suna ce a yaƙe su dan ƙabilanci, suna yaƙi mu ma yaƙe su, su ma ana yaƙi mu a zaƙe su. In ya koma faɗan ƙabilanci, to alƙatil wal maqtul fin nar. Kai na gaya maka kai kaji, to shi fa bai kamata a gaya mishi ba? To ka hana aje a gan shi, balle a gaya mishi, abun nan da kake wuta zai kai ka. An hana aje. Shi yasa muka kawo mai tafsiri, yana ɗan tafsirin nan, ya kamata a tara duka tafsirin nan da muka yi na shekarun nan, ko da CD a yi wani abu a aika shi cikin ƙauyuka, wayannan mutanen suna ji. A tace fillancin kawai, a yi shi musalsal, domin kullum muna ɗaukan wani abu wanda yake zai amfane su. Kun Kusan fa wanda ba mu ba suna yi fa, har rediyo suke yi mai sola da nasu wa'azin. Ba nan gaban ku wani yaro ya zo ya musulunta ba, ya ce Fulani ne gaba da baya, kuma ya mai da wa'yansu wannan addinin Allah kaɗai bila adad. To mu me muke yi? Allah shirya da mu. To, uzina lil ladina.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
To, wato izini ya zo, uzina lil ladina yuqatalun, an yi ma wa'annan da ake yaƙi, ba wasu suke yaƙi ba, ake yaƙi, ay almu'minina, wato mu'minai, an yuqatilu alladhina yuqatilunahum, da su yaƙi wa'annan da suke yaƙin su, min al-kuffari, da kafirai, wa khatibuhum bima yafhamun, kuma su musu magana da abin da su kafiran suke magana, domin kafiran ba sa san maganan a bi su da lallashi ba, sai kai musu da abin da suka sani. Wa hadha awwalu amr bil jihad, wannan shine umarni na farko da aka ba mu'minai su yi jihadi. Ina ganin mu tsaya nan, gobe mun karanta ta, ta ishe mu ba ita kadai.
Insha Allah.
To, ga wani Honorable Ibrahim Kwantagora da ya bada Alkur'ani guda 20 a rabawa ɗaliban makaranta. Ina so malam ya sani ya sa shi addu'a, Allah ya gafarta mu iyayen shi. Wannan ɗaliban makaranta ka ba ko? Guda nawa? To, ku ba na bayan can. Eh. An rabe, ku ba na baya. A ba na baya can. Na baya za a ba. Sannan kuma akwai Injiniya Musa Abubakar Michika, shi ya ba da kuɗin masu fikihu. Allah ya saka mishi da alheri. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا إخوتي في الله، يا بني المسلمين، إن الله تعالى حرم الاقتتال بين المسلمين وحرمه ورواته hakkunde julɓe إذا لا مبرر لذلك. وفي الصحيحين nder Buhari Muslim, o wi'i: إذا تواجه المسلمان بسيفيهما، to julɓe Ko ne kafaari maɓɓe
Sun kira ni shi.
Okay, to.
فكلاهما من أهل النار. To ɓe
Ya ka ba ku.
Qila sey kamɓe wontuɓe ila ɓe wi'i: فهذا القاتل, o kanko ko wari, فما بال المقتول? To kanko
Duka ka ba ku? Ko ka raba musu? Kai da kai nawa ake?
إنه أراد قتل صاحبه.
Banda wanda
Ay kanko ma o yiɗi warki ko hoore makko, sey ko hoore makko arati. وعن أبي بكرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا التقى المسلمان بسيفيهما، to julɓe kotiri e kaafaaje maɓɓe, فالقاتل يبرئ والمقتول، فالقاتل يبرأ والمقتول يبرئ في النار. وقد جاء الوعيد الشديد, yamiri kiita ki wari من يقتل مسلما. Fuu barɗo julɗo to mi yangitina yau kalluɗum. أو ذميا, ko keefeero mo jonde jam. قال الله تعالى, Allah wi'i: ومن يقتل مؤمنا, ko moye wari nuɗɗinɗo kokkuɗo goonga e ceniiɗo, متعمدا, naa ɗum o fanke, فجزاؤه جهنم, kiita makko nyande jaango yiite jahannama, خالدا, o jooɗo fiha nder mayre, وغضب الله عليه, ceniiɗo wonnani mo, ولعنه, o laani mo, وأعد له عذابا عظيما. O taana nake mo yambitinki mawki. وروى البخاري عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, o wi'i: من قتل معاهدا, ko moye wari keefeero iko jonde jam, لم يرح رائحة الجنة, o suwataa aljanna. وإن ريحها, kuma sooki ɗum, توجد من مسيرة 40 aman. Ɗin ɗoyde waɗum hakkunde maaɗa e majjum yaadu duuɓi 40. Ɗin ɗo woni mi nodda Fulɓe wonɓe nder ladde, kulol warngal telli ko warti Hawsa'en nder gari, ɗin ko moye wari goɗɗo to maayi, to maayi to nyande jaango natta yiite. Allah Laamiiɗo reena en. أعاذنا الله وإياكم من كل بلاء وفتنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ala shafa mota. Bismillahir rahmanir rahim. Akan makalla, ga masu tambayoyi da addu'a. Ya ce wannan shi wani direba ne, yana tafiya sai barci kama shi, kuma gaskiya bai tsaya ba, har ya haɗari ya kashe mutum a cikin mutuwa, har sai ya kafa.
Eh, to daman kafara in ba iya biyan diya sai kafara, akwai kafara kan shi. Daman shine kisan kuskure.
Wannan ce su mutanen forest guard suna yin training tun ƙarfe 3 na dare suke tashi suna training. Wanda Allah zai iya azumi?
A'a, ba zai ajiye azumi ba. Tunda an yi yaƙin Badar a cikin azumi, yaƙi na gaske ma, balle training.
Wannan shi akan makalla akwai masu ƙaryata ilimin taurari, suna cewa kamar suna fakewa maganar gaibu. Wai me matsayin ilimin, akwai shi ko babu?
Ilimin taurari iri biyu ne. Akwai ilimin astrology, wai a duba taurari a ga shin za a yi kaza ko wani zai mutu ko wani abu zai faru, to wannan ƙarya ne. Duk wanda ya yarda da shi kuma ya kafirta da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ilimin taurari na sanin ya taurarin suke, ya yawan su, ya majarar su yake, abubuwa dai wanda ya haɗu da wannan. To shi kuma wannan, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Wannan ilimi ma ƙara imani yake yi, kuma yana da amfani ga kowane musulmi ya samu sanin inda aka kai.
Insha Allah. Wannan ta ba da naira 500, tana son a yi mata addu'a wai Allah ba ta arziki ta kai mahaifiyarta Makka.
To Allah ya ba ta ikon haka, Allah ya ba ta iko.
Akwai mata masu matsalar haihuwa za a yi musu CS, suna son malam suna cikin addu'a Allah shi ba su.
To Allah ya saukar da su lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Wannan shi ina son addu'a malam da Allah ya taimaka min, matar shi tana haihuwa ta rasu, baban shi ya rasu a lokaci guda. Ina son da Allah ya mashi addu'a Allah shi ba.
To Allah ya baka hankuri, kuma Allah ya baka musanya, Allah kuma ya gafarta musu su.
Ya ce kuma wai tafiya ta kama sai bai yana da sallar ƙasar a kan shi, amma bai yi har ya dawo gida, ya zai yi?
Eh, to in akwai bashin ƙasaru a kanka, ko kana gida ƙasaru za ka yi ta. In akwai bashin cikakkar tafiya a kanka, ko kana tafiya cikawa za ka yi.
Hajiya Sa'adu ta kawo Alƙur'ani guda biyu, ta ce a yi ma iyayenta addu'a.
To Allah ya gafarta musu.
Akwai masu sadaka daban-daban, 500, 1000, 500, 1000, suna neman addu'a.
To Allah ya karɓi sadakar su kuma ya biya musu bukatunsu duka.
Wani shi akramakallah, akwai wata bid'a ta bullo mana a makarantun mu na Islamiyya, muna son don Allah malam ya jawo hankali. In an zo saukar karatun Alƙur'ani sai a ce wai bari a ga dangi, yarinya mai dangi in ta zo karatu sai tana karatu sai a zo a mata tana liƙi, ana liƙi, ana liƙi.
Kamar yaya?
In an zo misali a ce a kira sunan yarinya aka karatu. Sai a ce to in tana dangi bari mu gani ko ba dangi. Ina dangin ta suke, wannan ba ta dangi. Mai dangin sai a tafi ana ta mata liƙi, tana karatu ana mata liƙi.
Ko ana sa mata kuɗi?
Eh, kuma a Islamiyya.
Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kashedi wanda ya koyi wani abu na ilimin da ake neman lahira da shi domin wani abu na duniya, to wannan za a sa mai linjami na wuta. Ba a so a haɗa ilimin addini da kuɗi. Shi yasa na sha ba su in an je musabaqatul Qur'an, na ce ku ba mutane wanda ya ci a ce an bashi mota, an bashi. Maimakon haka ku ce mun ɗauke maka karatu har PhD. Wani abu da zai kwaɗaitar da shi wurin karatu akan a ɗauko mota, a ɗauko wani abu, domin yanzu za ka sa yara kuma su karkatar da wani abun su zuwa wani hali. To Allah shirya da mu. Amin.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا عليك توكلنا.
وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.